أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا بالعهد إن الأهد كان مسؤولا.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi, kamar kadai a manta tunda kan la taj'al ma Allahi ilahan akhara, kada ka sanya wa Ubangiji abokin tarayya a cikin bauta. To tun daga sannan waɗannan hani hani da Allah yake ta yi da umarni da yake ta yi zuwa wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. To har yanzu muna cikin umarni da hani da Allah yake yi a cikin wannan wuri. Yana daga cikin abin da nan aya take faɗa cewa la taqrabu malal yatimi, ku bayi kada ku sake ku kusanci dukiya ta maraya illa billati hi ahsan, sai dai kusanci wanda yake mafi kyawu. Wato a nan Allah ya hani waɗanda aka mutu aka bar marayu a hannunsu, ya zama dukiyoyin marayun suna hannunsu. To Allah ya yi hani da wannan waɗanda dukiyar marayu suke hannunsu su kusanci wannan dukiyar marayar da ci ko kuma da wani tasarrufi illa billati hiya ahsan, sai dai tasarrufi wanda yake mafi kyau. Lokacin da wannan aya ta sauka, an samu sahabbai da aka mutu aka bar musu marayu sai suka ƙaurace wa dukiyar marayu gaba ɗaya ma, suka tsama hannunsu shikenan. Sai dai kuma duk yanda za a yi a ci gaba da yi. To don haka bayan daga sannan kuma sai wata aya ta sauka da Allah yake cewa wa in tukhaliquhum fa ikhwanukum. A'a, marayu idan har kun cuɗanye dukiyarsu, kun haɗa dukiyarku da tasu, to ai ƴan uwanku ne. Allah na kwaɗaitar da kuma a nan a cuɗanya da dukiyar maraya. To a nan sai Allah yake maganar kada ku kusanci dukiyar maraya sai da kusanci mafi kyau, ba mai kyau ba. Akwai mai kyau, akwai mara kyau, ai akwai mafi kyau. To dukiyar maraya in za ka taɓa ta ko da kasuwanci ne ko da me, to taɓawan mafi kyau za ka yi, ba mai kyau ba. Yanzu in za ka yi kasuwanci, kai yanzu za ka iya ɗaukar dukiyarka a ce ga abu za a samu riba mai kyau a cikin wannan harkar, amma da haɗari. Kai kundin bala ka ce to kawai ka shiga a hakan, in an samu ribar ka tafi da yawa, ka samu kuɗi da yawa, in ba a samu ba haɗarin ma ka yadda da shi. To kaka yi dukiyar maraya haka. A hasanu riba ko ƴar kaɗan ce, nan za a samu da yawa da haɗari. Hasanu tunda dai za a samu ba da niyyar mugunta ba ne, nan kuma ba haɗari za a samu kaɗan, to a hasanu mafi kyau a can wajen. Haka nan kuma in ɓangaren addini ne, ga hanyar da za a samu riba mai kyau amma riba ce, ka ɗauki dukiyar maraya wai don ba taka ba ce, ka juya masa zai samu kuɗi mai yawa amma ta hanyar riba, to wannan ba ma mai kyau ba ne ba, bare ma a ce a hasanu. Don haka ka juya masa da hanya mafi kyau. Ala ayi halin dai duk abin da za a yi tasarrufi da dukiyar maraya, to ya zama cewa kayi da mafi kyawun abin da in dukiyarka ce fiye da haka za ka yi akan dukiyar maraya. Wannan shine ake kira akai. Allah ya ce hatta ya buluga ashudda, ku dinga juya dukiyar marayu kuna tasarrufi da ita har sai sun kai wato ashudda, shine sun kai girman su. Me kaiwa girman maraya? Tunda a nan abin da ake magana a riƙe dukiyar maraya din, ai ta tasarrufi da ita ta hanya mafi kyau har sai lokacin da ya zama ya kai girmansa. In ya kai girmansa shine ƙarshen wilaya kenan, ta ƙare. Kuma ka ɗauki abinsa ka miƙa masa, kada ya kai girman nasa, tunda Allah ya ce hatta ya buluga ashudda shine gaya boda kenan na aba maraya dukiyarsa. Kada a kai ga wannan ya kai ashudda din kuma ka ce a za a ci gaba da juya masa, ina. A abu biyu in ya faru to kawai ka ba maraya dukiyarsa.
Idan ɗaya ya faru ba ɗayan, to ci gaba da riƙewa. Kuma abin guda biyu aya kuma ta zo da su gaba ɗaya. Allah ya ce wa butalul yatama hatta iza balagun nikaha, ku jarrabu marayu idan kun ga sun kawo girma, to ku jarraba su har ku tabbatar da sun isa a ba su dukiyarsu ko ba su isa ba. To menene abin da za a jarraba a ga ya kai? Shine ya kai mudda ta aure, ya balaga. To idan ya balaga shikenan, maraya da ya balaga ya kai girma, ko da alamun balaga ko da shekaru misali 18, sai a ɗauki dukiya a bashi. Allah ya ce a'a, fa in anastum minhum rushudan, sai kun gane alamar hankali da shiryiya a tare da shi ko ya balaga. To kaga to biyu za su haɗu kenan, ga balaga an yi, ga hankali ya kawo. To sai Allah ce fadfa'u ilaihi amwalahum, a sannan ku ba su dukiyarsu. Idan ko ɗaya aka ya samu, sai aka ce to ga hankali ya cika, ɗan shekara 12 ne, amma kaga wani ɗan shekara 12 ai ya fi wani balagaggen hankali, wanda wani bai balaga ba amma hankalinsa ya cika da magana da zai yi da abin da zai maka in ya shiga ciki wani abu, duk hankalinsa ya cika, amma kuma bai balaga ba har yanzu. To shi ma a bashi dukiyar a saurara, shi ma iza balagun nikaha, sai ya kai ya balaga. Ko ku ka samu ga baligin ɗan shekara 30 ne ma, amma yana shirme, sai ka bashi dukiya? Hankali bai zo masa ba. Ana samun wanda yake haka, mashirmaci ne, ba abin da zai iya yi, zai taɓuka, sai wasu ma su zo su karɓar dukiya saboda rashin cikakken nutsuwa. To shi ma sai a ci gaba da tarbiyyarsa. To da haka waɗannan guda biyu ko in sun haɗu, ga hankali ga shi ya kai shekarun balaga, ko kuma alamun balaga sun tabbata gare shi, to Allah ya ce a bashi dukiyarsa kawai. Shine gaya ta wilaya a maraya. Wasu suna nan zaka ga cewa waɗannan biyu sun samu ga marayu, suna ƙoƙarin neman na kansu ma marayun, kuma sun balaga da hankalinsu suna nema ma, ba da ma dukiyar da aka ba musun ba, amma an hana su kuɗin. Wa ya ce ka riƙe musu? Kuma idan wani abu ya samu dukiyar a sannan sai ka ce shikenan Allah ya kaddara dukiyar wani abu, wallahi sai alƙali sai ya ɗaure ka. Shine ƙa'ida. In sun kai ƙara saboda lokaci yayi baka ba su ba, me hana baka ba su ba, babu dalili. Saboda haka sai kamar yadda a ce ne ba su da hankali kuma ka ce ga dukiyar ku nan, shi ma sai an ɗaure ka sai ka biya. An gane? An ce sai ai sun kai waɗannan abubuwan ko, to ba su kai ba ka ba su, to shikenan dukiyar ka ka ba su, ba tasu ba. To da haka wannan shine gaya. Allah ya ce ta ya buluga ashudda, har sai maraya ya kai girmansa. Wannan shine ka'ida. Allah ya ce wa aufu bil ahad, ku cika alƙawari. Wani alƙawari? Alƙawarin ka tsakaninka da Allah, alƙawarinka tsakaninka da manzan Allah, alƙawarinka tsakaninka da duk bayin Allah, duka ana neman su wannan. Idan baka cika su ba akwai matsala. Me matsalar? Shine innal ahada kana mas'ula. Allah ya ce innal ahada, sai zo da alif da lami na istigiraki. Duk wannan alƙawarin da aka faɗa wallahi sai an tambaye ka. Kai alƙawari wa Allah za ka yi imani da shi, imani tantagare imani, za ka bi shi, ka riƙi wannan alƙawarin tun kana alamul ruhi. Ka zo baka bi ba, dan me baka bi ba? Tambaya ne. Kai alƙawari ga annabi na an aiko maka, za ka bi shi, za ka so shi, ya duk an yi wannan? In ba a yi ba akwai matsala, sai an tambaye ka. Ka yi alkawari wa ɗan uwanka ko abokin tijararka ko abokin duk waɗannan abubuwa, abin da kai wa mutum alkawari ka ƙi cikawa, wallahi sai Allah ya tambaye ka dan me baka cika ba, dan me baka cika ba. Kuma kai ka san shi mai tambayar ba wanda za a yi wa baba rodo ba ne. A'a, Allah ba da abin da zan bashi ne, ai shi ya san baka da abin da za ka bashi. In ka faɗi wannan hujja, in haƙiƙa ce an sani, in ƙarya kake an sani. Don shi wanda zai tambayar ba abin da yake ɓoyuwa gare shi, tambaya ce ake kawai don da kanka faɗi laifinka, ba wai don ba a sani ba. Ba wai da ba a sani ba, faɗi da kanka, faɗi laifinka.
Haka innal ahada kana mas'ulan ɗin nan, da Allah ya so zai ce kawai kai alƙawari lokaci kaza baka cika ba, alƙawari na kaza baka cika ba, duk za a ta ma bayani kai ba sai an tambaye ka ba. Amma Allah ya ce sai ya tambaya. Me yasa? Me ma'anar tambayar? Dan ka faɗa da kanka, na yi alƙawari na saba. Da haka masu alƙawari su kiyaye, kuma ba ruwan Allah da lokacin siyasa ne ko ba lokacin siyasa ba, kowane lokaci sai an neme ka ka cika alƙawari. Wallahi ka a ce to ai shi dama an san siyasa, alƙawarin ɗan siyasa, ba wani alƙawarin ɗan siyasa. Alƙawarin ɗan siyasa da alƙawarin da ba ɗan siyasa ba duk ɗaya ne a wurin Allah. Kawai baka san za ka yi ba, ka san ba za ka yi ba, kar ka ɗauki alƙawarin. In an je kamfe ɗin an ce za a yi kaza, za a yi kaza, wannan ya hau kamfe, kai in ka hau ishiru ka ce in Allah da zan kyautata. Eh, kai niyya haka ɗin. Amma in ka san za ka ɗau abin da ka ɗauka za ka yi, to yi ƙaraji ka faɗa. Wataƙila wannan ma ya sa kai maganin shaiɗan, don kar a ce baka cikan ba, tunda wanda suka san kai alƙawarin ka iya faɗa. Amma dai ba wai ka yi da niyyar a sannan don yaudaran mutane su taho gare ka, amma kai ka san ba yi za ka yi ba. A'a, wannan ya shiga cikin alkawarin da nan Allah yake cewa ku cika shi, domin sai na tambaya. Kuma za a tambaye ka lokacin da baka da abin da za ka cika alkawarin. Allah ya kiyashe. To.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce wa auful kaila, ku cika mudu idan za ku yi awo, ku cika shi daidai cip cip, kada ku yi ojoro, kada in abin aunawa da kwano ne a doke kwanan ta ƙasa, kai mai kallo ta sama kaga abu yayi tozo, kada ku yi wannan. Ko kuma kwanan daidai yake, amma abin da za a auna ɗin an sa masa wani abin da zai kumbura ya tashi, yawansa ba shine yawansa ba, kada ku yi wannan. Allah na gaya maka ku cika mudu abin da za a auna da mudu. Idan kiltum, idan za ku yi awo, wazinu, kuma ku auna abu da ake auna shi da nauyi, shi kuma ku auna shi bil qisdasil mustaqimi, da ma'auni madaidaici, cikakken ma'auni. Akwai abin da ba da kwano ake auna shi ba, shi da nauyi ne. To kada kai wasu kelin maleji yadda da ɗan wani abu ya haushe ja sai ya ƙasa, a ce eh kai ma kana kallo ai abin ya rinjaya. A ba na gaskiya ba ne ba wannan. Ku yi awo da abin da yake ma'auni ingantacce sahihi na gari. In ko ba abin da za a auna da ma'auni mai nauyi ba ne ba irin wannan, abin da za a auna da mita ne, ƙasa ce, to ku auna awo na gaskiya, kan mita bata kai ba ku ajiye bulo a wurin. In abin da za a auna shi da hannu ne ma, yadi kenan, a auna shi bil qisdasil mustaqim, awo madaidaici. Kai ka san awon, wani bai san awon ba, da kai haka haka far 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 ai ta aunawa, a gama a ce ai yadi kaza ne. To daka Allah yana kira a nan cewa duk wanda zai awo yayi awo madaidaici, saboda amana kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la imana liman la amanata la, babu imani ga wanda ba amana gare shi. Sannan ya ce wala dina liman la ahada la, kuma ba addini ga wanda bai da alkawari. Kaji dai wannan hadisi ne kuma ingantacce. Daga duk wanda ka gaishe bai da alkawari, to addininsa shi ma hakan yake, rawa-rawa yake. Duk wanda kaga bai da amana, to imaninsa bai cika ba, gurgu ne. Dan Allah a kiyaye, kada ku dinga jin wannan magana, muna jin ta, amma wajen aikata ta ya zama mun manta abin da muka ji, ko kuma ma muna sanadin amma wani abu ya rinjaye ba mu aikata ba. Annabi ne yake wannan maganar sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. La imana liman la amanata lah, wa la dina liman la ahada lah. To su kaga sai a riƙa da kyau, kakka zo kai ta sallah. To nan annabi ba a kalli sallar ka ba tunda baka da amana, sallar taka ba a kalli kaza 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 naka ba duka. Da haka ashe abin kallo kawai ba sallah ba ne a masallaci, ba kawai sadaka bace zakka, duk ka gama waɗannan abubuwan kuwa a ce baka da amana, baka da alkawari, to duk ka gurgunta waɗancan abubuwan naka. Zalika khairun, Allah ya ce yin awo daidai wa daida in za a yi shi, da kuma abin da ya shafi alkawari a cika shi, Wannan shi ya fi alkhairi wa ahsanu tawila, shi ya fi kyawun makoma ga wanda ya yi shi duniya da lahira. Kyakkyawan makoma ga wanda yake yawan cika awo, yake cika alkawari, ai abu biyu ne dama gashi nan a fili. Kuma duk mai cika awo daidai, in kai ma'auni ne, in kuma kai ma me daidai ko me kake aunawa dai daidai kake yi, to akwai kyakkyawan makoma a gare ka a duniya ta hanyar da kowa zai gane cewa kai mai cika amana ne, baka ha'inci, za a yabe ka, za a taho wurinka. Kaga wannan ai kyakkyawan makoma ce ɗaya. Sannan na biyu, Allah zai sa albarka cikin dukiyar taka da kake wa wannan cikon alkawarin. Ba biyu ba kenan? To kuma ahsanu tawila, a je lahira kuma kaga ahsanu tawila. To duk wannan bai ishe ka ba. Idan kuma kai sabanin haka, shi kuma za ka samu mummunan abu guda uku. Na ɗaya, wannan da kake algushi yau kayi shekarar ka kana, wallahi sai an gano ka, Allah sai ya fitar da wata geza kaɗan da an gane kai maha'inci ne. Gaba ɗaya sirarka ta lalace, har ƴaƴanka ƴaƴan macuci sunansu. Ba ka yi mummunar tawili ba ke? To ɗaya kenan. Sannan kuma sai Allah ya shafa albarkar dukiyarka, ko kana nan ko baka nan. Idan kana nan ka ci gaba da tarawar da banza da wofi dukkan ta haɗawa, ka tara da yawa him, ka mutu Allah ya rusa ta, bayan naka ba za ta amfane ta ba, ba za ta yi albarka ba. Ka yi kyakkyawan abu kenan? Baka samu kyakkyawan ƙarshe ba a dukiyar taka. To kuma ka je lahira akwai mummunan makoma. Ka ji uku kenan. To uku can uku nan, sai ka ɗauki wanda za ka ɗauka. To.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wannan jumla jumla ce da ta tattaro abubuwa da yawa wanda kowa ya shiga cikinsu. Abinda Allah yake cewa kada ka bibiyi ma laysa laka bihi ilmun, abin da ba ka da sani cikakke a kansa, kakka bibiye shi. Wannan in malami ne, aya ta hana shi ya faɗi abin da bai tsaya da tabbas ɗin ilimi a kansa ba, bai da cikakken sani a kansa, to ya haƙura da faɗinsa, ya bar masana su faɗa. Abinda baka gama yaƙinin saninsa ba, kada ka faɗe shi. La taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Sannan kada ka kore kuma abin da shi ma baka game da saninsa ba, duk ɗaya ne. Yanzu idan abin da na sani iyakarsa kenan, sai wani ya zo da wani abu sai in ce babu wannan abin, in kore shi, to kenan ilimi na ya haɗa komai, har abin da kowa ya sani ba shi ma dole ya kamata in sani kenan. Tunda ya zo da abin da ban sani ba sai in ce babu. To shi ma in kai wannan ba kai aiki da wannan ayar ba. Ka tsaya daidai naka ilimin ka sani, eh to faɗi abin da ka sani. An faɗi abin da baka sani ba, eh to shi wannan tsaya abin baka sani ba, za ka ce babu ba. In kai wannan to ka bibiyi abin da baka yi da ilimi a kansa. Wanda kuma wannan da malamai duk ƴan uwa almajirai za su tsaya akan wannan, da rigingimu da yawa ba su yawa ba. Saboda wasu suna tsayawa ne akan iya abin da suka sani, to da ka zo da wani abu sai su ce babu shi a addini ma, kuma su iyakar abin da suka sani shi suka tsaya. Haka ka taɓa abin da baka kai ba, in kuma ka kai tsaya daidai inda ka kai shi wanda ka kai ɗin ma shikenan, ka tsaya iya iliminka iya matsayinka. Wannan sai ya zama ya yi hasamin rigima da yawa. Duk wanda bai iya aka faɗi abin da bai sani ba, abin da zai nema kawai abin da za a sanar da shi wannan abin shi ne abin da ya kamata. To da haka mabiya su ma su tsaya su lura da wannan, su gane malaminsu ba ya san duk duniya ba ne ba, duk ilimin duniya ya san shi. An gane? Ya zama cewa idan an ce ai malam wane ya faɗa da ka yadda da shi, to iyakan magana ta ƙare ba ta ƙare ba wallahi. Za ka ji wata kuma daga wadda ta inganta ko fiye da ta shi malamin da kake jin maganarsa. Da haka magana ce ta ilimi, Allah ne masanin abin da yake sanar da bayinsa kawai.
Haka la taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka ci gaba da bibiyar abin da baka da ilimi a kansa. To wannan ɓangaren ilimi muka taba guda ɗaya kawai a cikin wannan ayar. Sannan in kasuwanci ne, abin da baka da ilimi a kansa kada ka shige shi, shi yasa kake kwana a ciki. Ko ba gane ba? Da yawa wasu da suke fanda ba kawai jin abu suke, ba su bincike cikakke ba, sai su sa kafa su fada. To la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Eh, in wani fili aka kawo ma haka kawai kaga riba, kaga abu haka a wuce kawai ka fanta ma ka fada, sai can a zo a ce maka yayi ba na wanda ya sayar ba ne. Tsaya abu takarda cikakkiya a gane waye zai siyan maka shi, waye wannan, ɗan rigima ne ko ba ɗan rigima ba ne? A ba ɗan rigima ba ne, cikakken mutum ne. Eh, to shi waye sayan masa, ko ɗan rigima ne ya sayan masa? Ya yiwu. La taqfu ma laysa laka bi ilm. Ba za ka kwana ba in za ka yi aiki da wannan ayar ciki ciki, sai abin da Allah kawai in ya ga dama ya kaddara maka. Haka nan kai makanike ko kai mai gyara injiniya, abin da baka sani baka ce zaka fara daga wannan ka rikita wa mutane abun su, la taqfu ma laysa laka bi ilmun. Ai shi ne ayar ta shiga ko ina ne. An gane? Yawwa, duk abin da baka san shi ba kanka ce bari in jarraba. Kawai nemi wanda ya sani, fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. To wannan shine. To sai Ubangiji sai ya faɗi aloli, wasu abubuwa waɗanda da su ne ilimi yake tabbata na sanin komai ma. Yace inna sam'a, haƙiƙa kun ga sani, ai ji, wal basara da gani, wal fu'ada da zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Dukkan waɗannan sai aka ce kullu ula'ika, ba a ce, sai aka yi musu jam'i na masu hankali, ba a ce kullu ha ba. Dukkan waɗannan da ji da gani da zuciya, Allah ya ce dukkaninsu waɗannan ababen tambaya ne. Sai Allah ya yi tambaya a kansu, saboda an ba su wato hali irin halin wanda duk wanda za a yi wa tambaya, abin da za a tambaya ya ansa ai mai hankali ne. To shi sai aka ba su sifa ta masu hankali, aka ce ula'ika. Allah ya ce sai ya tambayi ji da na baka ji mai ka ji. Inna sam'a, ai shi ilimi daga ji ake fara yi. To shi ji da ka ji, me kai amfani da jin, me ka jiyo da ka ji, kuma me kai da abin da ka jin. Ɗaya kenan. Wal basara, gani, me ka gani da ka gani, me kai amfani da shi abin da ka ganin. Wal fu'ada, haka nan zuciya, me ka fahimta da ka fahimta, me ka aikata da ita. Da haka wannan abu abin muhimmi ne. Shi yasa wani sahabi ya zo ya ce wa manzan Allah sallama, allimni du'a'an, sanar da ni wata addu'a mai amfani ya Rasulallah. Sai ya ce ƙul Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri fu'adi wa min sharri maniyi. Hadisin Imamu Ahmad da Imamu Tirmidhi ya ce sahihi ne. Ya ce ka ce Allah ina neman tsarinka daga sharrin jina. Ashe akwai sharri cikin ji. To ka ce Allah ka kare ni daga sharrin jina, wa min sharri basari, Allah ka kare ni daga sharrin ganina, Allah ka kare ni daga sharrin harshe na, Allah ka kare ni daga sharrin zuciyata, Allah ka kare ni daga sharrin farjina. To waɗannan guda hudun Allah ya kare mutum. Shi sa aka ce waɗannan uku da Allah ya ambata, da ji da gani da zuciya, su ne shugabannin jiki. Dukkan alheri daga su yake zuwa ɗan adam, dukkan sharri ma haka. Kuma Allah ya ce su waɗannan sai Allah ya tambaya a kansu. Jin me ka ji, ganin me ka gani, zuciya me ta itikadi, da ta fahimta ta yi itikadi, to da me ta yi itikadi. To waɗannan abubuwa a kula da kyau, ya zama cewa ba a tozarta su ba. Kada ka faɗi abin da Ka san baka ji shi ba ko baka san shi ba, kar kai wannan. Shine yake komawa ya zama shaidar zur. Shaidar zira ya sani, baka ji ba baka gani ba, ka ce ka ji ka gani. To wannan ba ƙaramar wato abin da bala'i ba ne ga 'yan adam, kamar kuma wannan zamanin da ake ciki. Haka kawai wani zai bayyana a kotu, ba da shi aka ba, bai sani ba, kawai kuma ya ce eh haka aka yi. Ba Annabi sallallahu alaihi da zai faɗi bala'in shaidar zir yana kwance sai da ya tashi zaune. Hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bana sanar da ku meye mafi girman manyan laifukan da Allah yake kallo a masu girma ba? Suka ce bala, sanar da mu ya Rasulullahi. Su uku Annabi yana faɗa. Suka ce fara gaya mana ya Rasulullahi. Yace al-ishraku billahi, babban abin da Allah yake kallo wanda Allah ya fi ki shine shirka da Allah a cikin kai tarayya da Allah a cikin mulkinsa ko a cikin bauta masa ko a cikin wani sifofinsa da wani kowaye shi. Kaji ɗaya? Sannan na biyu sai ce wa uququl walidaini, da saba wa iyaye. Kaji ba? Abu na uku sai mai maganar mai ba da hadisin ya ce manzon Allah wa kana muttaki an fajalasa, sai Annabi ya tashi ya zauna, sai ce ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala. Annabi ya dinga cewa ala wa qawlu zur. Mai ruwa ya ce hatta qulna laitahu sakata, ina ma Annabi ya sauka wa kansa ya shiru haka saboda maimaita ta da yake yi. Shaida zur baka ji ba karka ce ka ji, kakka faɗi abin da baka san shi ba. Haƙiƙa yanzu idan jita-jita ta zo maka, abin da nake ta maimaita wannan saboda abin da yake faruwa yanzu a midiya ne za a posting ɗin abu a ce wane ya yi kaza, a midiya ka gani, kai ne za ka zo, kai ba ma a midiya za ka ce ba ma tura za ka ba, ta za ka kun san ku abin da wane ya yi, to shaidar zur wallahi kake. Ka gani a kunnen ka kaji, idan ka ya gani, duk ba a yi ba. Haka kawai wani ya zauna ma ya yi katun ya duba ya tura ya ce an yi kaza, sai ka ɗauki wannan wai an yi, to shaidar zur kake yi. La taqaf ma laysa laka bihi ilm, shaidar zur kake yi. Kuma kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana daga cikin akbarul kaba'ir, ya dinga maimaita ta. Shaidar zur guda ɗaya ce aka yi a duniya, kuma an yi ta wuce, kuma har certificate Allah ya yabo da ita, guda ɗaya ce. Amma shaidar zur ce wanda ya yi ta bai gani ba, baya nan aka yi, kuma ya ce da shi aka yi, kuma aka ba shi tutar yaban da ba wani a duniya da yake da ita ma bayan shi. Wane ne sharu? Eh? Huzaifa ne. Shi ne aka yi ciniki da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da shi da wani aka yi alkawari, Annabi ya siya, ya ce ya siyan masa. Can kafin Annabi a nemo abin da za a biya, sai wani ya zo ya ƙari. Sai mutumin ya ce to ni fa zan karɓi kuɗi na. Ita ba mun gama ci ne? Ce a yaushe muka yi ciniki da kai? A ni ba mu wani ciniki ba. Kawai sai juya zai sai da abinsa ga wani. Sai Annabi ya ce a ana cikin wannan, sai ga Huzaifa ya zo. Ya aka yi aka sai ce wai caye na siyan masa da abu, ni ko ba siyan masa ba, tunda ba shi da sai na. Sai ce a ina nan. Ya ce ka siyan masa, wai shi ya ce ka ce ina nan a gefe baka gani ba ne. Ta da dole ya haƙura, sai ya zaci din yana nan a ɓoye a wani wurin, kuma tunda an yi shikenan aka yi ciniki da Annabi, Annabi ya biya abu aka gama. Sai Annabi ya kira shi ya ce kai na san baka nan fa, ya aka yi ce haba ya Rasulallahi, kai din kai ne za ka faɗi abin da ba a yi haka ba, wallahi ba zai ba, ba zai yi ba, wallahi na san an yi, na shaida gazgata kai annabin Allah ne, manzan Allah ne, na gazgata abin da duk ka zo da shi, bare wani shaida kafiri wannan na san ba a yi haka ba, ƙarya yake na sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba shi ya ce to daga yau shaidarka a matsayin mutum biyu take, Duk inda za a yi shaida kan wani abu na kuɗi ko wani abu, in an samu ɗaya sai an ce nemo wata ɗaya, amma idan shi ya zo ya ce maka haka aka yi, to ba a neman wani. Shi yasa wannan shaidar ta yi amfani lokacin da ake kuma haɗa ƙur'ani. Aka zo dukkan wani abin da yake na alƙur'ani sanda ake haɗawa, in an same shi a wajen wani aka rubuta, sai an samu shaidu guda biyu da za su yi shaidar wannan haka aka ji daga bakin manzan Allah. Ana nan ana nan sai ga wata aya an same ta guda ɗaya tak, kuma daga shi aka same ta Huzaifa. Suna neman na biyu sun manta da wacce, suka ce ah yo ai shaidar sa ba wadan biyu take, a rubuta ta kawai shikenan. To haka ba wannan ba, duk shaida ta zurba ta ba, in baka nan aka yi ba ta ba. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kana ulaika kana anhu mas'ula. To
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Ga wani hanin nan Allah ya ce wala tamshi fil ardi marha, kai dan adam kakka suke kai tafiya a bayan ƙasa dan jin isa da jin kai, kana mai homa, kana saboda jin kai mai mulki ne, ko jin kai mai kuɗi ne, ko jin kai malami ne, kana tafiya kana ɗaga ƙafa ɗaya tak tak kana tafiya, ga nan na taho, ana take maka baya. Allah ya hana ka wannan, ya ce kakkai tafiya wannan. Innaka lan takhriq al-arda, jin isa kake yi, to dan jin isarka kana iya tsaga ƙasa, ga ƙasa nan a ƙarƙashin ka, kai taku ka tsaga ta mu gani, saboda wai kai isasshe ne. Walan tablugal jibala ula, idan kuma kana jin wani taga karan hanci ne sama, to ka kai tsawo irin na dutse ne da girmansa a jin isa, to ga kanan ɗan tsurut da kai tsakanin dutse da ƙasa, kuma ka ringa wani takawa kana abin nan, amma ana maka kirari. To ba kai ba ne wannan, ka zama mai tawaru. Wala tamshi fawqa al-ardi illa tawadu'an, kada ka dinga tafiya ban ƙasa sai cikin tawaru'u da ƙanƙantar da kai. Ice mai waƙa yake cewa da yawa akwai mutanen da suke a ƙarƙashin ƙasa, humuminka amna'u, sun fi ka ƙarfin mulki, suna nan kwance a cikin ƙasa, Allah ya shimfiɗar da su. To kai waye kuma kana nan tafi kai ma, to me na jin isa kuma? Allah ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu ko sayyi'atan inda rabbika makruha. A kira irin ta malam Sadi, kullu zalika kana sayyi'atan ko yawwa, ya ce yawwa, Alaramma ya ce yawwa. Eh, amma kaji shi malam cewa kullu zalika kana sayyi'uhu, kuma amma sayyi'uhu din a ɓangaren tasirin qira'a da ma'ana, wani lokaci zaka ga qira'a ta zo daban-daban amma duk ma'ana ɗaya ne, amma wani lokaci zaka ga qira'a ta zo daban-daban ma'anar ta dan saba, to sai ai takamuli, to sai ga kuma wata ma'anar da qira'a ta zo da ita ta fi tasiri a wurin akan ɗaya ɗayar. Nan da ya ta malam da ya karanta ta fi tasiri wurin fassara ayar wadda ba za a samu mushkila ba in aka fassara da ita. In aka fassara da ɗayan kuwa to sai an nemo wani ɗan tawili an yi, amma in sayi uhu ne ba tawili. Allah yake cewa kullu zalika, dukkan abin da aka ambata ɗin nan, kana sayyi'uhu, tun daga kan kada ku yi kaza ku yi kaza, ba umarni da hani ba ne a wuraren, wajen umarni da hani guda 25 ne zuwa nan. To dukkan su zalika din ta yi ishara zuwa gare su. Allah ce dukkan waɗannan abin da muka umarni da muka yi hani, kana sayyi'uhu, abin da yake mummuna na ciki, ai akwai kyakkyawa. Wa bil walidaini ihsana, ba umarni ba ne wannan? To ai yana ciki, to ai shi ba sayyi'u ba ne ko? To akwai sayyi'u su kada ai ojoro a awo, kada ai zina, kada ai cin dukiyar mara, duk ba akwai waɗannan ba? To ai cin dukiyar ba sayyi'u ba ne? To sayyi'uhu mummuna cikin waɗannan umarna umarnin, to kana inda rabbika makaruha, Allah baya son su. To aka ga an kace sayyi'uhu shikenan, amma an kace kullu zalika kana sayyi'atan, dukkan abin da aka ambata wannan ya tabbata cewa mummuna ne, to ai akwai kyakkyawa a ciki, kuma an ce kullu zalika. To sai dai ka ce Kullu zalika kana sayyi'atin, dukkan abin da aka ambata na ɓangaren hani, to sai ka faɗi wannan, sannan za a ce inda rabbika makaruha din. An gane? Amma sayyi'uhu ka huta, to hasanuhu kaga ba makaruhan ba ne kenan, sayyi'uhu makaruhan. An gane? To.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Allah ya ce zalika, wannan abin da kuka ji na kyawawan ɗabi'o'i da kuma abin da aka hana na munanan ɗabi'o'i, mimma auha ilayka ya Muhammad rabbuka, yana daga abin da Ubangijinka ya annabin Allah annabi Muhammadu yake maka wahayi gare su, kai kuma kake gaya wa al'ummarka, min alhikima, na daga wa'aze wa'aze. Wala taj'al ma'allahi ilahan akhar, ya kai mai saurare, kada ka sake ka sanya wa Ubangiji abokin tarayya a cikin bauta. Idan kai haka, fatul qafi jahannama, za a jefa ka cikin jahannama maluman, kana abin zargi a karan kanka, kana zargin kanka me yasa na yi, kana abin zargi a wajen mala'iku suna cewa kai ka jawo kanka, kana abin zargi a wurin mutane suna cewa a wane ne wannan, kuma nan aka tafi, ai ka zama abin zargi kenan. Madhuran, kana abin nisatawa daga rahamar Allah. Kada kai wannan. To kaga la taj'al ma Allahi ilahan akhara, hanin da umarnin daga nan ya fara, da aka tashi gamawa shi ma sai aka ce kuma wala taj'al ma Allahi ilahan akhar, aka maimaita ba dan komai ba saboda ka gane muhimmancin tauhidi a rayuwar bawa. Duk abin da zai same ka idan tauhidin ka lafiya lauto da sauƙi. Shi sai yi ƙoƙari ka kiyaye tauhidin ka iya kiyayewa dan adam. Kada ka bari wani ya shiga cikin alaƙarka da Allah a wajen tauhidi. Amma sauran wasu abubuwa daban-daban daban to duka ba kyau su ma na sabo na me, amma tauhidi kai ya taɓi wallahi. Ka zama gangariya a wajen kallon Allah a fuska ta tauhidi, kaɗaitakarsa a zatinsa. In ka tashi kada ka hangi wata azama fiye da azama tasa, ka sunkuya wa azamar Allah ɗaya kenan. Kada ka sake ka kara wani abin da yake na jinsin bauta kowane iri ne, hissan au ma'ana, ga wani Allah ba Allah ba. Duk wani abin da zaka ji an ce wata biyayya ce, amma biyayya ta ɗan haure irin abin da za a yi wa ɗan adam, to ka ƙyale wa ɗan adam nasa haƙƙin, ka cire wannan na Allah ne ka ban masa, ka gyara tauhidin ka ɗaya kenan. Sannan na biyu, ko me za ka nema, ko me za ka nema na rayuwa gaba ɗaya ya zama zai taɓa tauhidinka a wurin kowaye ma, ka bar abin. Wanda dukkan yawancin mutane imaninsu da Allah lafiya launi idan wani abu bai taso ba. Wani abu ne ke tasowa ya ci karo da imanin su, aje imanin su ɗauki wancan abu, ana ake faɗuwa, ba wai wani abu. Amma in ba komai ba komai shikenan kowa lafiya launi, sai ka kawai ya san Allah ɗaya ne duk komai, sai wani abu ya faru. To komai zai faru kai ya taɓa tauhidin ka kawai, ka haƙura. Kuma in za ka yi biyayya ga duk wanda za ka bi, kowane ne shi, in zai ja ka akan abin da zai inganta tauhidinka ga Allah Maɗaukakin sarki, ka bi shi, ka tsaya tare da shi. Idan zai taɓa wannan tauhidin, ka ƙyale shi. Magana ta gaskiya kenan. Saboda lokacin da shi Allah da shi ake wa tauhidin zai tsaye da kai, shi ma wannan abin tsayewa gaban Allah ne. To da haka dan Allah mu yi ƙoƙari mu tsaya kan wannan. To duk abin da zai biyo baya, idan tauhidi ya zama lafiya lau tsakaninka da Allah ba komai, to shikenan. Duk wani abin da zai biyo baya, me kai, me kai, me kai, eh kai ka ci dan wahala, amma sai ka tsira. Tauhidinka, shi tauhidi baya faɗuwa. In dai ka je da shi gangare a wurin Allah, to wallahi sallahi sai ka sha. To dan Allah a tsaya a dinga tafakkuri a cikin duk abin da zai taba tauhidi. Duniya ce ko mace ce ko meye, duk akwai hanyoyi da yawa wanda suke shigowa su taba wa mutum tauhidin nasa, ko meye shi haƙura. To.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا لتقولون قولا عظيما.
Afa asfayakum rabbukum bil banina, wannan istifhami ne da ya fita daga cikin matsayinsa. Duk tambaya in an yi ta, ana yin ta ne don a nemi amsa idan ta hakika, in tana kan hakikarta. Amma idan tambaya ta fita daga hakika, to sai ta zuwa ga abin da aka dogara ta gare shi. Kamar nan dai tambaya ce ta inkari. Yanzu Allah ne yake tambaya. Yanzu fa asfakum rabbukum, yanzu ubangijinku asfakum bil banina, zai zaɓe ku da 'ya'ya maza, a ce ya zaɓe ku da baku 'ya'ya maza. Wata khadha min al mala'ikati inasa, shi kuma wai sai ya ce ya ɗebi 'ya'ya mata su ne mala'ikunsa. Wannan ya yi daidai? To tambaya ce nan, ba tambaya ta amsa ba, ba daidai ba ne ba. Shine ake ce istifhami inkari. Istifhami ne Allah yana inkarin kuma ba ku zo da magana ta gaskiya ba. Ku kuke kin 'ya'ya mata, kuma sai ku ce ku 'ya'ya maza su ne naku, 'ya'ya mata ne na Allah. Kun yi magana daidai? A kaddara ma hakan ne, ai ba ku zo da daidai ba. Bare Allah, in kuka faɗi Allah ma yana da ɗa, kun mai da shi jiki kenan. To shi Allah bai da shi da ɗa, sai da jiki ake yin sa. Ɗa da ya haifuwa ya haifa? Ku faɗi wanda ya haifa. In ku kuka ji wanda ya ce Annabi Isa ya haifa, Annabi Isa jiki ne, mutum ne. To shi Allah jiki mutum ne? To ta yaya za a haɗu? Da za ku ce ya haifi Allah irinsa, to ina Allah irinsa ɗin? Allah irin wanda ba na jiki ba, irin yadda shi yake, in zai ɗa ba irinsa zai ba? To ai ba shi shi kaɗai ne, ba shi da ɗan. To kuma duk kowa bawansa ne, bai irinsa ba. To kaga in kuka ce ha Allah ya haihu, ai kun mai da shi halitta kenan irin ku da take haihuwa. To innakum lataquluna, shi yasa Allah ya ce haƙiƙa ku kuna faɗar da wannan maganar da kuke yi, kuna faɗar ƙaulan wata magana aziman mai girma a wurin Allah, domin Allah ba abin da yake ki illa a masa shariki. Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu ya kara wa Allah, ya faɗi ƙaulan aziman. Ina ma laifi in ƙarya za ka yi, ka yi ƙarya ga ɗan uwanka abokin halitta, ba ka yi wa Allah ba. Ko abokin halitta ka tsuguna ka ƙera ƙarya, ai baka kyauta ba, abin a kama ka ne. Bare kuma Allah ka tsuguna ka ƙera wa ƙarya. To ba sai ka ce Allah na da ɗa ba, duk abin da bai ce ba in ka ce kai masa ƙarya, kuma ka faɗi ƙaunin azimu. Allah kiyashe mu da faɗi.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Allah ce wa laqad sarrafna fi hadzal qur'ani, wato da magana ta alqur'ani magana ce irin ta halitta, to da sai a ce mai maganar sai a tausaya masa. An gane maganar da ni abin da ke nufi? Wato a nan abin da Allah yake cewa sarrafna, ba sarrafna ba, sarrafna. Mun abin da ake cewa sarfu a cikin luga shine mai da abu daga nan jihar zuwa nan jihar. To in ka ce, in na ce sarraftu shay'an, na mai da ɗan wani abu ɗaya, biyu, uku ne daga nan zuwa nan zuwa nan. Amma na ce sarraftu, to na mammai da abin fiye da so 100 ma. To Allah yake cewa sarrafna fi hadha alqur'ani, mun jujjuya bayani a wannan alqur'ani, a can mu yi da labari, a can mu bi ta hanyar kissa, a can mu bi ta hanyar misali, a can ta hanyar umarni, a can mu yi ta hanyar hani, a can mu yi ta hanyar narko, a can mu yi ta hanyar ni'ima. A nan Allah mu yi magana ta kala-kala, min kulli masalin, duk wani misali da za mu yi wa ɗan adam, Allah ce mun yi ta ko'ina, mun bi ta nan, mun bi ta nan, mun yi ta nan, mun yi ta nan, mun yi ta nan, liya zakaru, duka wai dan a gane a wa'astu. To kaga da ɗan adam ne yake wannan magana, sai ka ce ai ya wahala, an wahala. Ɗan adam an yi yadda duk za ka yi ka gane fiye da kala 100 abin da ƙur'ani yake jujjuyawa. Wani lokaci ya ɗauko labari yana baka, yana baka, ya gama labarin, a cikin labarin yake so ka tsinci da kai yake. Wani lokaci a tunkaro ka kai tsaye a ce ka bar kaza ko ka yi kaza. Wani lokaci misali ake bugawa da wani abu, nan kuma kai ake bugawa misalin. Wani lokaci a ta faɗa aljanna da ni'ima da kuma kiranka ake yi wai dai. Wani lokaci a ta faɗa azaba, ana nufin ka ji fa yanda abu yake, kakka yi.
To Allah ya ce sarrafna min kulli masalin, dukkan wani misali da za mu yi dan adam mu jujjuya shi, wallahi mun yi ba dan komai ba liyar zakaru, dan bayi su gane yanda za su tsira a wurinmu. To wanda bai tsira ba to shi ya jiyo kawai. Allah ba abin da bai gama mana ba a cikin littafinsa, ba abin da bai gaya mana ba. Ko dai baka so ka ji baka je ka jin ba, ko kuma ka jin baka yi amfani da jin ba, Allahu alam. To wa ma yaziduhum illa nufura, tare da jujjuyawa wannan misali da waɗannan bayanin ba abin da yake ƙara ɗan adam sai zawata, sai nisata daga kuma shi addinin na Allah. Ana jin wa'azin ana ƙara lalacewa. Ai kaga ma yaziduhum illa nufura kenan. To
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Kul, gaya musu ya annabin Allah, gane dai matsala ta tauhidi ko matsala ta tauhidi ita ce ƙunmu tsororuwar abin nufi da bawa ya haukanta. Duk inda Allah aka yi magana, aka yi magana, aka yi magana, sai ya dawo kan tauhidi. In aka yi magana kan ɗabi'u da me, sai ya dawo da kukan tauhidi. A nan ya ce ƙul, gaya musu ya annabin Allah, ba suna cewa wai ina da shariki abokin tarayya ba? To wannan abin da Allah ya fi ƙin jini kenan. Ya ce lauka na ma'ahu alihatun, ga wata tambaya nan su sa ta a hankalinsu su auna su gani inda hakan ta tabbata, to da magana su ce ina da abokin tarayya watakila su zama sun dace, to amma haka ba za ta tabbata ba. Yace lauka na ma'ahu alihatun, da a ce akwai wani abokin tarayya Allah a cikin duniya ba Allah ba, wanda za a bautawa, kama ya kuluna, kamar yadda suke faɗa ko suke rayawa. Allah ya ce idan labtaqau ila zil arshi sabila, da wa'annan abokan tarayyar na Allah sun nemi tafarkin zuwa wajen Allah a je ai jayayya. An gane? Da Allah yana da wasu abokan tarayyar bayan shi, to waɗannan abokan tarayyar dole ba za su wuce ɗayan uku ba ai. Ko dai a samu wanda suka fi Allah, ko daidai da shi, ko wanda ba su kai shi ba. To idan da wanda suka fi shi za su je su ce kana cewa sama taka ce ƙasa taka ce, ya aka yi ba mu ne? To ba a ji ba. Idan waɗanda suke daidai da shi ne za su zai ce a'a, to kana cewa komai naka ne, a can da ya ɓangaren shi ne naka, can kuma namu, mun yarda can naka ne, can namu ne. Ko ai akwai aya ma da take cewa izan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da sai kowane Allah ya tafi da abin da ya halatta, kai ga naka Allah, mu kuma mu Allah ga ɗaya, Allah ga namu nan. To duk ba ai wannan ba inda daidai da suke. Idan kuma ƙasa da Allah suke, to ai izallabta ga wilazil arshi sabila, da sun tafi kamun kafa wurin Allah, su sauna allolin cewa a ƙara mana wani mulki tunda mu ƙananan alloli ne. To duka an yi wannan, ba wanda Allah yana ta kirari cewa mu ne da sammai, mu muka yi ruwa, mun ji wani ya ce shi yayi kaza, babu. Mun ji wani ya ce eh wannan duk abin da ka faɗa naka ne, mu kuma ga irin namu da muka yi. Mun ji wani ya ambace yayi wani abu, dukka babu. Shi yasa aya gaba malam zai kore mana abin.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Subhanahu, Allah ba wanda yake ba wani ubangiji ba shi ba, samansa ko ƙasansa ko daidai da shi, shi kaɗai ne. Tsarkake sunan ubangiji, tsarkake zatin ubangiji, tsarkake zuba ubangiji, dukkaninsa nan shi kaɗai ne, ba mai wata ko ƙaƙa da take da irinta. Idan Allah na da sifa guda ɗaya ta kaza, to wannan sifar a kasa ta kashi miliyan 100 ba mai kashi ɗaya na wannan miliyan 100. Shi kaɗai ne mai duka. A kowane abu in dai shi ne ya bayyana a ciki, to shi kaɗai ɗin ne, ba wani mai wannan. Duk abin da wani yake da shi, to wani abu kake da shi irin na halitta ba irin na Allah ba. Sai za a ce ga mai kuɗi, ga mai mulki, ga Allah ma yana da kuɗi yana da mulki, to irin naka ne mulkin wannan, ba irin na Allah ba. A suna suka haɗu. Shi yasa zaka ga a aikin ma ba iri ɗaya ba ne, tunda duk in kana da mulki ko ya kake dai ba da shi aka haife ka ba. Ko Da aka haife ka, ran da aka haifa sai a ce ga sarki nan, to sarki to ya ce mu ji ko ya faɗa mu ji. Ko ce ai akwai indiyoyi can da ko ina da suke a ce yaro an haife shi a ce shine sarkin, ai ta girmama shi, ai ta abu irin na sarauta har ya girma ya karɓi mulkinsa. To sanda aka ce shine sarkin wannan, me ya ce, me ya hana, me ya umarni? Ba to ka gani, to shi ko Allah dama can shi sarki ne, ko lam yazal malikan, ba zai gushe yana sarki ba. To kaga ba irin sarauta kuɗi ba. In kuɗi ne da ka zo, nawa ka zo da shi? Idan an ce eh babanka mai kuɗi ne, ana haihuwar ce duk account ɗina na bashi, to kashe mu gani. Ba naka ba, to babu wannan naka kawai zaran suna ne mawadaci mawadaci, amma Allah shine mai gina mudulaka, yana da wadata, mawadaci ne shi, kan ya halicci wanda zai wadata ma. Shi raziku ne kafin ya halicci wanda zai azurta. An gane? Amma duk wata sifa sai ka sifantu da ita kake zama mai ita. Amma shi Allah yana sifantuwa da sifa kan ya halicci wanda zai sifanta. Yanzu in ka ce tela, da ka ce min tela sai in ce eh tela sai da ya koyi ɗinki, ya iya ɗinki, sannan ya zama me? Ya zama tela. Amma kan ya iya wannan kawai zai iya zama tela? Sai mutum ya sifantu da abin sannan yake zama wannan. Amma shi Allah da aka ce mai azurtawa ne, ai mai azurta bayi ko? To wannan sifar tasa ta mai azurtawa, kafin ya halicci wanda zai azurta ma shi mai azurtawa ne. Ba sai mai azurta ya zo ba, kamar yadda kace tela sai da ya dinki aka ce masa tela sannan ya hau kan sifar. A'a, shi tun ba wanda zai azurta ma shi arraziqu ne. Eh, to kuma kaga ai sifar ba ɗaya bace, haka yake. To
تسبح
subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah akan duk abin da yake na tawaya ko wanda bai dace da mulkinsa ba. Wata'ala ya sake ɗaukaka akan sifa ta makhluki gaba ɗaya. Amma ya ƙuluna a bisa abin da suke faɗa suna cewa wai Allah na da shariki, ya ɗaukaka uluwan ɗaukaka kabiran mai girma, ba mahaɗa tsakanin sifar khaliku da makhluku. Wani abu ne da ba zai haɗu ba. To
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah ya sai fara faɗar irin aikin nasa da irin siffar tasa wanda ba wanda ya siffantu da ita in ba shi ba. Ya ce shi fa wannan ubangijin da ake tsarkake cewa ya tsarkaka a bisa abin da ake gaya masa wanda bai dace da shi ba, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu, sammai gaba ɗaya da karikitanta duka, tun daga kan sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, da mala'ikunsu da tsuntsayen sama da karikitan taurarin sama duka, tusabbihu, tasbihi sake ga wannan ubangijin. Ta take subhanak subhanak, tsarkake shi suke. Wal ardu, sammai ma guda bakwai, ƙasai guda bakwai, ɗaya wannan irin tamu da wata bayanta da wata bayanta da wata bayanta, duka tusabbihu lahu, tsarkake shi take, tana tsarkake shi daga duk abin da bai dace da shi ba. Wa man fihinna, da duk abin da yake cikin su ma, ba samman da kasan kaɗai ba, mai ji ne ko mara ji ne, mai rai ne ko mara rai ne, sandararre ne ko mai motsi ne, tasbihi yake yi ga Allah. Kun ji yadda sifar wannan Allah take, waye mai wannan sifar in ba shi ba? To kaga yana fara faɗar irin nasa sifa. Da haka babu wani wanda yake da wannan sifa sai ita. Wannan tasbihin wani irin tasbihi ne? Tasbihi ne na haƙiƙa ko tasbihi ne majazi? Malamai sun maganganu. Irin yadda kake tasbihi ɗin nan, haka sama take tasbihi da Allah ya ce tana yi, haka dutse yake tasbihi, haka ruwa yake tasbihi, haka ice yake tasbihi, ko tasbihi irin naka daban, irin nasa daban. Wasu malaman suka ce, malaman ma'ani suka ce a'a, tasbihin ka shine subhanallahi da sauran tasbihatu da suke zo. Su kuma tasbihi irin nasu dilala ce, isharori ne da shi suke tasbihi. Amma da yawan malamai suka ce mun ki, ba mu yadda ba, tunda Allah ya ce suna tasbihi, a bashi suna tasbihi kadai. Tunda dai mun yadda dabbobi da duk kowane irin abu yana da luga irin tasa, ba yana da yare ba da suke fahimta kannunsu. To in aka ce za su yi tasbihi, su ma ba za su yi tasbihi da wannan yaren ba.
Ai suna tasbihi, gashi nan mun ji tururuwa ta yi magana da ita da mutananta, annabin Allah har ya ji me take cewa. In za ta yi tasbihi ma ba haka za ta yi shi ba. Kuma tasbihi ma ai daidai ne ya zama an yi shi, sai dai kawai kamar yadda Allah yake faɗa, la tafqahuna tasbihahum. Anan ma gashi abin da ya faɗa kenan, kamar an ce to tasbihi mu mun ji wannan dirkar gata shiru take, bishiya ba mu taɓa ji ba, shiru muke. Ita ce a ai ba kwa gane lugar tasbihin su. Ba za ku, hijabi ya hana ku ku gane. Idan Allah ya sa hijabi tsari tsakaninka da irin nau'i kaza, to kai sai kai taka harka, ya tasa harkar, bai ji ka ba, baka ji shi ba. Amma in ya ɗauke wannan hijabin sai ya tabbata a cikin hadisi, tsakonkwani sun yi tasbihi a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk masu faɗar mu'ujizar manzan Allah alaihi salatu wassalam su ce tsakonkwani sun yi tasbihi a hannun annabi, sai a zaci kamar wannan ce mu'ujiza. To kuma wannan ba mu'ujizar ba, ba ita ce mu'ujizar ba. An gane mu'ujizar? Ai kai ma an ka riƙe tasbih tsakoyin, ai za su iya tasbihin. Ba dama an ce suna yi ba? To kowa ya riƙe ma za su yi. To nan ne mu'jiza annabi. A'a, sai tasbihin aji annabi, Abubakar ya ji, Umar ya ji, Ali ya ji tasbihin tsakuwar, jin tasbihin a hannun manzan Allah wanda ba sa jin sa, aka ɗauke wannan hijabin saboda hannun annabi suke tasbihin, shi ne mu'jizan manzan Allah. An gane ko? Jin tasbihin wannan shine a nan matsayin yake, nan mu'jizar take. To wannan shine haka komai yana tasbihi. To in ka ce komai, Allah ce in min shay'in, domin in din a matsayin nafayi take, amma min shay'in, babu wani abu illa yusabbihu bihamdi, kamar yadda Allah ya faɗa, sai yana tasbihi ga Allah. To kafiri yana yi ko baya cikin shay'u? Yana ciki, yana yi, eh, yana yi. To ya yake nasa tasbihi? Kawai haka abin da zaka yi tambaya kenan. Akwai hanyoyi da Allah ya sa wanda ba tsarkake Allah shine tasbihi ba. To Allah ya hana a sa wa wani sunansa tun a lokacin mushrikai, ya tahaddi ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, kun taba jin mai suna na Allah? To wani ya taba sa sunan ɗansa Allah tun a da a baya, wani ya kundin bala ya sa, tare da ana ta magana ba wanda ya taba yi. Sun tsarkake Allah kenan. Kafiran ma a nan sun tsarkake shi. Eh, to hanyoyi da yawa wanda sun bi ta dole akwai shi ma duk tsarkake Allah ne. In min shay'in dai ba dai shi ya fice in min shay'in ba, ka gane ko baka gane ba, kawai ka ce komai yayi tasbihi, shikenan mu ma wuce wajen. Innahu kana haliman ghafura, lallai Ubangiji ya tabbata halimu ne shi, mai tsananin haƙuri ne. Yanzu in ba haka ba, wanda yake da irin wannan izza, wanda yake da irin wannan sifa, wanda kowa ya bi, amma a dinga gaya masa magana a bayan ƙasarsa, a kan doron ƙasarsa, a ƙarƙashin samansa, a cikin cin abincinsa, a inda ake kwana nasa, kuma a kara masa magana da baya so, kuma ya haƙura bai komai ba. Innahu kana haliman. Wallahi Allah haƙurinka ya kai. Allah da kansa ya gaya wa kansa cewa wallahi na cika mai haƙuri, gafuran kuma mai gafara. To.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
An juyo kuma wajen annabi. A can ilahiyat sunan waɗannan abin da muka karanta, ɓangaren abin da ya shafi janibi na ilahu, ɓangaren Allah. Nan kuma za mu dawo ɓangaren kuma annabi Muhammadu da shi da mutanensa. Allah ya ce iza qara'ata alqur'ana, kaga idan ka karanta alqur'ani ya annabin Allah, lokacin da kake karanta shi, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban, muna sa shamaki. Sanda kake karanta alqur'ani muna sa shamaki tsakaninka da waɗanda ba su imani da ranar lahira ba. Shamakin kuma masturan, sai mai tafsiri ya ce satiran. A zai yi satiran ɗin mu bi haka, zai yi kuma a bashi a masturan ɗin. Cewa Allah yana sa hijabi lokacin da manzon Allah ke karanta alkur'ani, Allah na sa wani tsari da shamaki tsakaninsa da kafirai. Tsarin nan mai tsare annabi da ba su gan shi ba sanda yake karatun alkur'ani.
Shine satiran din, ko ku a'a hijaban masturan, shi kansa hijabin shi kansa masturi ne, an sitirce shi, ba su gama hijabin ba ma, ba annabin ba. Hijaban din sifar masturan din, shi hijabin shine masturi. Tsarin da aka tsara annabi tsakaninsa da kafirai, shi kansa ba su gan shi ba, bare kuma su ga kenan wa. Eh, gashi ko mun gaggar da yawa lokacin da annabi sallallahu alaihi yana cikin kogo, aka zo bin sawu, ya zo daidai inda annabin yake, ga annabin ga su masu bin sawu. Abubakar ya ce, ya Rasulallah, idan fa ɗayansa ya haka fa ganin mu zai. Annabi ya doki ƙirjin ya ce, kai ma zannuka bisnaidin lahu salisuhuma, kai me zan kanka da mutum biyu da Allah ne na uku, wai zai ga mu? Hijaban mastura, an sa hijabi. Haka lokacin da matar Abu Lahab tabbata da ta sauka, aka ce wa mar'atuhu hammalatul sai ko ta ji an faɗe ta cikin Qur'ani da siga ta zargi, aiko ta ɗauko ɗan buda ƙato ta taho inda ta san annabi suna zama, ta zo wurin kuma annabi yana wurin, ga Abubakar ga sahabbai. Sai ka kallon Abubakar, kai ina sahibin naka? Kun san dai ni yar shugaban Ƙuraishawa ce, ina cikin manyan nasaba ta Ƙuraishawa, shine aka saukar da zambo a kaina, ina yake in dandaɗa kansa? Ta yi taka, ta yi taka, ba ta gan shi ba, kuma yana nan. Sai da ta gama abin ta tafi, sai Abubakar ce, ya Rasulullahi, ba ta faganka ba. Ita ce, ya ce, a ya za a yi ta ganni kuwa? Ai akwai hijabi da aka sa a tsakani, ina ganin ta bata ganni ba. Ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban masturan. To an zo da yawa za a yi wa annabi abu, Allah ya jeho wannan hijabin masturan. An turo Abu Jahal ne ya zo ya tofa wa annabi wani abu, ya yi masa abin da zai masa. Aka rasa wanda zai ce shi zai tafi. Ya tafi, annabi na zaune, ya doso, sai aka ga yana haka, yana ja baya, yana ja baya, yana ja baya, ai ya faɗa ƙe, ya tashi sura a guda ya koma. To suna kallo shi, sai ya ce, suka ce ya aka yi? Sai ce shi da ya dinga to sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya aka yi? Ce wallahi da ya matso, da ya matso, Jibrili ne ya zo da siffa amale, wallahi in ya danke shi ya kama shi, har abada an gama da shi kenan. Shi ma kuma ya ga amale wani ƙat, ya ce wani ƙaton raƙumi na gani, Jibrili ne. Ya ce kuma ba kusan abin da ake ba. To hijaban masturan, haka Allah na sa tsari. Wani lokaci Allah ya ga ya turo Jibril ya gaya masa za a yi kaza, za a yi kaza, ban wurin yana kwante yana huta gindin wata katanga, aka gano yana nan gindin katangar, aka zagaya ta cikin gidan, gidan wani mushriki ne, za a turo masa wani gunguman dutse ya danne shi. Yana kwance yana huta ko shi gindin inuwa. Jibril ya ce, ya Rasulullahi, ya tashi, sun zagayo, gashi nan za a turo ma dutse. Ya ce to, ya karkada ga ya tashi, yana tashi dutse ya faɗo bum a banza. Hijabin masturan, duk hijabi ne Allah ke sawa. To wannan duk hijabin na zahiri ne. Hijabi guda biyu ne lokacin da annabi yake karanta alkur'ani da Allah yake turowa gare shi. Hijabi na zahiri shine duk irin waɗannan abubuwan. Na baɗinin kuma aya gaba za mu ji ta.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Waja'alna ala qulubihim akinnata, ɗaya daga cikin hijabin kenan wanda ake sha wa kafirai lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karanta alqur'ani. Allah ya ce mun sanya akinnata murafe, jam'u kinanin, mun sa murafe a cikin zukatansu, an yafqahuhu, a bisa su fahimci haƙiƙanin fahimtar ƙur'ani ta gaskiya, tantagariyar madarar sinadarin sirrin alƙur'ani. An rufe zuciyarsu da ba sa jinsa. Kana karanta ƙur'ani lafazin suke ji, amma sirrin baya shiga zuciyar. Me ya jawo wannan? A'a, su suka faɗa da kansu.
Karka ce to ai Allah ya sanya hijabi akan su fahimci alqur'ani, to ashe shi yasa suka ki musulunta dan ba su fahimci alqur'ani ba. To kuma in aka ce wannan ne yasa suka ki musulunta, to ashe daga ɓangaren rufe zuciyar da aka yi ne dan kan su fahimta ya jawo ba su musulunta ba. A'a, da kansu suke cewa ya rasulullahi da kake wannan maganar, qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqarun wa min bainina wa bainika hijab. Mu fa gaskiya mu mun sa shamaki tsakaninmu da kai. Qulubuna fi akinnatin, mu zukatanmu a rufe suke, duk abin da kake faɗa ɗin nan ba mu niyyar ji ba kuma ba ma so mu fahimta. To sai Allah ya ce to ja'alna ala qulubihim akinnatin, ba sun rufe zuciyarsu ba su da iya abin da za su iya, to ba zai mu sake dinka rufin daga wurinmu kuma mu sanya, kuma ba sun ce wa fi azani na waƙarun ba, to bari mu sanya toshiya a cikin kunnansu. Don haka wannan yasa ba za su fahimci alkur'ani ba. To wannan lallai siga ce da kuma salo ne na wanda Allah bai yi yana da kyakkyawar rabo ko rabo mafi yawa cikin Qur'ani ba, ko ba kafiri ba. Lallai wannan shi ya nuna mana wanda yake da rabo a cikin fahimtar Qur'ani sai wanda ya Allah ya bashi tsarkin zuciya. Wanda Allah ya bashi tsarkin zuciya, to fahimtarsa da Alƙur'ani da fahimtarsa da sirrin Alƙur'ani sai Allah ya ta kimsa masa. Domin wanda kuma ba haka ba sai Allah ya toshe basirarsa, sai ya fahimci ko kuma daidai gwargwadon fahimtar tasa. Da haka tunda a nan Allah ya ce mun toshe kunnensu mun yi kaza, to me ya jawo wannan? Ai kafircin su ne. To ko kai musulmin wanda baka tsaya da kyakkyawar zuciya ba, to idan ba Allah ya taimake ka ba, ba zai sanar da kai littafin nasa ba. To kuma ƙarin ƙarfin dukufa wurin neman tsarkin zuciya, ƙarin samun kusancin ka da fahimtar Alƙur'ani kenan. Allah ya fahimtar da mu, Allah kuma ya ci gaba da tsarkake zukatanmu. Yace wa idza zakata rabbaka fil qur'ani wahdahu, ya annabin Allah, yayin da kake ambatan Ubangijinka a cikin Alƙur'ani, Ubangijinka shi kadai, ba su ji ka karo ambatan gunki ba. Duk sanda manzon Allah zai faɗi Alƙur'ani sai su saurara ko su ji a turo da wata aya da za ta yabi gunkunansu ita ma. Sai a gama magana gaba ɗaya sai su ji Allah wahdahu shi yake wasa kansa, shi yake faɗa kansa. To idan Allah ya saukar da aya da take ambatan Allah shi kaɗai a cikin Alƙur'ani, annabi na karanta ta, wallau ala adbarihim nufura, ko da sun zo sauraron Alƙur'ani sai su juya baya suna masu tafiya a guje, ba sa da neman san to me kuma me aka ce, wannan abin da aka ce tunda dai ba gunki a ciki to a bashi ba sa so. To
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Nahanu, Allah ya ce mu, Allah in ya sa irin wannan kalmar shi shi kaɗai ne, in ya ce mu to yana jin isas mulkinsa da ƙudurarsa da siffarsa duk sun taru a ciki. Mu a alamu, Allah ya ce mu muka fi sanin bima yastami'una bihi, da kake ganin sun zo wai suna sauraron Alƙur'ani, shi annabi sai yi ta jin daɗi, gashi sun zo sun kasa kunne suna sauraron Alƙur'ani, ko zuciyar tasu ta ɗan abin nan, Allah ya ce a rabu da su, mu mun san abin da yake kawo su, wanda sababinsa ne yasa suke zuwa su saurari Alƙur'ani din. Iz yastami'una ilayka, lokacin da suke sauraron karatunka, to mun san meye sababin sauraron su ga karatun naka. Wa idhum najwa, ba sannan ba ma sanda kuma in sun bar wurinka suna dan yin asiri, sai to kai ya kaji, kai ko me kaji? Sai su kai gaskiya abin fa akwai ba dama, wannan abin sihiri ne kawai, in ba sihiri ba me zai yi wannan? Shi mutumin nan lalle an sihirce shi, ko kuma shi mai sihiri ne a cikin maganganun da yake. In tattabi'una, kai waɗanda duk zai kulu zalimuna, lokacin da azzalimi suke cewa in tattabi'una, ai la ma tattabi'una, ba wanda kuke bi sai mutum mai sihiri, rajulan masahura, wanda aka yaudare shi. In ma shaidanu ne suke kawo masa abin, sun tafi da hankalinsa, ko kuma yana karanto wannan abin daga wani wuri da wasu da suka sihirce shi suke kimsa masa wannan abin, don dai wannan shi ba daga wurinsa yake ba. To
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Unzur, Allah kuma ya kalli Annabi Muhammadu ya ce unzur, duba mana ya annabin Allah, yi tunani, kaifa darabu lakal amsala, yaya suke dinga buga maka misali. Sun ce Muhammadu mai sihiri ne kamar yadda aka faɗa a nan. Fadallu, Allah ya ce sun ɓata, sun ɓata a lissafi, ba su kamo daidai ba. Muhammadu mai sihiri ne, to ai inda mai sihiri ne ai ba shi kenan sai a huta bai sihirce kuku yadda dole hankali ba zai mai sihiri ka ce baka yadda ba, yayi kulumboto sihiri ka ce ka yadda, ko da sihirin ma yasa ka yadda, ba sai sihirce ka ba. To ba mai sihirin ba ne kenan, da mai sihirin ne kun ga masa wannan lalata ba sai ya sihirce ku ba. Kaga fadallu, ba su kamo daidai ba. A wani wurin sun ce shi mai kayan hauka, yana da taɓin hankali. Ayya, wannan irin magana tana fitowa daga wanda yake ba mai hankali ba, ba za ta yi ba. Ba sa zuwa wurinsa su tambaye shi meye kaza dalla dalla dalla, su ringa jin magana irin wadda ba su taɓa jin irinta daga wani mutum ma ko mai hankalinsa ba, in ba daga bakin san ba. To abin ya saba kenan, wannan abu ai ba rashin hankali ba ne. Sannan sun zo sun ce shi boka ne. A boka, to shi kenan bokanci sai ya boka, sai shi kenan ya muku bokanci, duk ku zama musulmi ba ku sani ba saboda an muku bokanci. Da ba shi kenan ba. A'a, suka ce mai waƙa ne, ƙur'ani waƙa ne. A haba, su sun san waƙa, ana cikin magana a faɗa waƙa, sun sani, sun san ƙur'anin ba waƙa ba ne. To ashe fadallu a nan ma sun ɓata. Allah ce fala yastati'una sabila, ba za su samu tafarki da za su iya sukan ka ba ya annabin Allah. Allah yana ba manzon Allah haƙuri ne a nan. Ice duba kaifa darabu lakal amsala, yaya suke ta buga misalai, su ce mai sihiri, su ce boka, su ce mai kaza, su ce mawaki. Allah ce fadallu, duk sun bata, ba su kamo daidai ba, ba su kamo waye kai ba. Fala yastati'una sabila, ba za su iya samun tafarkin suka ba, ko ba za su iya samun tafarkin sanin hakikanin waye kai ba. Har yanzu ba su faɗi waye kai ba, kai Muhammadu Rasulullahi ne. Da sun faɗi wannan sai a ce sun kun kamo daidai. Wa qalu
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Wa qalu, su dai waɗannan kafirai masu ƙin cewa ba za a tashi alkiyama ba, suka ce a iza kunna izaman, to wai yanzu muna tambayar ka ya annabin Allah, idan muka zama ƙasusuwa waru fatan, su kuma ƙasusuwan suka zama radiddigaggu, ga muƙashi ga muƙashi ya rididdige, a inna lamab'usuna khalqan jadidan, yanzu mu sai a ce kuma wai a tashe mu, wane yana wane, wane yana wane, ƙasa ta diddigar da ƙashinsa gaba ɗaya, kuma sai mu tashi muna tafiya mu ne. Ƙul.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Allah ya ce ba wai sun ce in sun zama ƙashi sun rididdige kuma sai a tashe su sababbin halittu ba. Allah ya ce tambayar ka suke yi, to ga amsa. Kul, gaya musu ya annabin Allah, ka ce kunu hijaratan, a wajen tsauri da wai abin da zai zama ba zai iya za a iya tada shi ba, ku ce ku zama dutse, au hadidan, ko ku zama ƙarfe wajen tsauri, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ku zama duk wani abin da ya girma a cikin zukatanku irin wanda ba zai sarrafu ba. Allah ya ce Annabi Muhammadu ka gaya musu, ka gaya musu ko me suka zama sai mun tashe su, ko me suka zama sai an tashe su. To idan ka gaya musu haka, fasa ya na mai yu'iduna, sai su ce maka to in za a tashe mu gaya mana waye mai tashin namu.
Wato a nan akwai wani abun da shi kansa mu'ujiza ce ta annabi, mu'ujiza ce ta alƙur'ani. Yanzu da Allah ya ce annabi ya gaya musu haka, sai Allah ya ce musu in ka ce musu haka za su ce waye mai tashin mu? Kuma annabin ya gaya musu wannan cewa an ce za ku ce waye mai tashin mu. To kaga da suna so su karyata alƙur'ani sai su ci to ba an ce za mu ce waye mai tashin mu ba, to ba za mu ce ba. Ina atake suka zo suka ce to mun ji din ka ce za mu ce waye, to mun ce din waye zai tashe mu? Waye, wane mutum waye zai tashe mu? Fa sai yaquluna man yu'iduna. In sun ce waye zai tashe mu, kuma ga wata amsar, ka ce qulil ladhi fatarakum awwala marra. Waye zai tashe ku? Wanda kuke ganin ba zai iya tashin ku ba? A'a, wanda ya yi ku da farko shine zai tashe ku. Ku yi musun ku ce ba yin ku akai ba, sun yadda kuma yin sa akai. To wanda ya yi ku shi zai tashe ku. To sai wata magana kuma. To sai Allah ya ce fasayungiduna ilayka ru'usahum. Da ka faɗa musu wannan, saboda ba su da wata amsa da za su iya ture ta, abin da za su yi za su girgiza kai su ce fasayungiduna ilayka ru'usahum, za su harraka kansu. Kuma wallahi hakan suka yi. Yana gaya musu suka ce za a tashe mu ko? To matahu, to yaushe ne lokacin tashin? Yaushe? Kul, ga wata amsan nan ka gaya musu, asa lokacin tashin nasu ya kusata, ya zama a kusa dab da su yake.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Yau mai du'ukum, ranar da za a tashe ku, in kuna so ku ji ta ba, bari a gaya muku. Ranar da za a tashe ku ita ce ranar da Ubangiji zai kiran ku ko ya sa mai kira ya busa ƙaho, kowa sai ya tashi, ko a ina yake, a ruwa yake, a sama yake, a tudu yake, cikin kura yake, cikin zaki yake, cikin kowa yake, ana busa ƙaho kana gani bawa yana fitowa yanda yake, yanda aka umarci ya fito, na kabari ya fito, na cikin waye ya fito. Wani abin ƙasa ne, amma ƙasa ta marmar marmar ta haɗa shi maza a tashi, saboda waye ya kira? Allah ne ya yi kira. To fatu jibuna, take ku amsa daga kaburbura ne, daga duk inda kuke ma, bi hamdi, ai da umarnin Ubangiji. Hamdu nan malamai suka ce bi amrihi, umarnin Ubangiji da ya na ce a ansa, an yi kira, kowa zai tashi yana amsawa. Wakila kuma bi hamdihi din, mumine za su tashi suna walillahi alhamd, ranar da aka yi alkawari ga ta tazo, suna gode wa Allah, za su haɗu da Allah da suka imani da shi. Wata zunnuna illa bistum illa qalila, Allah yake ba da labari, in kun tashin ma ga abin da za ku zata, za ku zaci zaman duniya da kuka yi, da cin tsiya da kuka yi a duniya, da yi wa musulmi duk abin da kuka yi na kikketa musulmi da kuka yi, sai ku zaci zaman da kuka yi a duniya dan seconds ne, 'yan sakan ne kuka yi zaman. Sanda kuka tashi sai ku ga kamar 'yan sakanni ne kuka zauna a duniya, duk shekarun da kuka yi kuna lalata da kuka yi. To alhamdulillah.